Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima. Ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kana ji muna magana kan kes ɗin Inna Wura baka ce komai ba. Sai da ya amsa fura ya buɗe, ya sa ludayin da ke kai, sannan ya ɗaga shanyayyen idanun sai kalli Hajja. Me zan ce? I don't know what to say. Duk da bata fahimci ƙarshen zancensa ba, amma sai ta gyara zamanta. Na zaci a matsayinka na babba za ka nemi yaron ka ji komai daga bakinsa. Tunda zahirin gaskiya suna son junansu. Kamar ba zai amsa ba, don ita kam Zahra har ta yi nisa da hanyar barin falon. Tana ta zumbura baki, san bata ji daɗi ba da aka tuntuɓe shi da zancen. Za ta zubda masa aji ne kawai. Kuma ai yana ji aka yi magana da ya Sadiq, amma bai ce komai ba. Sai da ya ɗan kurɓi furar sannan ya amsa mata. Ana aure dole ne Hajja? Kika sani ko bata yi masa ba ne? Kamar saukar mashi haka Zara ta ji magana a ƙahon zuciyarta. Don sai ta kasa jurewa ta waiwayo ta dube shi. Shi kam shan furarsa yake kamar ma bai san me take faɗa ba. Cikin bacin rai ta gaba da sauri ta shige ɗakinta. Bata san dai me Hajjan ta ce masa ba, amma tana jiyo muryarta tana magana, sai dai bata iya tantance me take ce masa ba. Saman madubi ta samu ta zauna cikin fushi, ranta na wani irin suya. Shi fa ya da ɗan rainin wayo ne. Ya raina wa mutane hankali da yawa. Me ya ɗauke mu ne? Duk laifin Hajja ne. Ai ta san bana shiga shirgin shi. Ai ta san bana haɗa shirgi na da shi. Me yasa za ta masa zancen matsala ta? Aikin banza kai. Dan ya ga mata suna hauka akan shi shine yake raina ajawalin mata. Ko ya ɗauka kowa kowa ma haka yake. Bai san suna mata suka tara ba. Aikin banza kawai. A sarari ce maganar kamar da wani a ɗakin take magana. Ta ja tsaki tana gyara zaman ta saman madubi. Ji da zaman ɗakin gaba ɗaya bai yi mata ba. Gara ma ta shiga kicin cikin yan uwanta ko za ta samu sassauci. Sai ta zaro gogaggen hijabinta ta saka, ta zira silibas ɗin da ta fito. Har yanzu yana zaune a fada riƙe da babbar abokiyarsa, wato waya. Ya wani miƙe kafafunsa saman center table ɗin. Gefen sa furar da yake caje. Furar da ya ce a kawo masa cin, ya ajiye ta ba tare da ya mata wani shan kirki ba. Har ta gifta shi bai ɗago kai ba. Sai da ta kusa ƙofar fita ta ji ya ce, "Ke," ta san da ita yake, dole ta dawo. "Ki tabbata gobe a makaranta kika kwana." Abin da ya faɗa kenan a taƙaice. Dole ta amsa mishi da to, duk da kuwa ji take kamar ta rufe shi da duka saboda takaici. Haka ta fita tana tura baki gaba. Ita sam wallahi babu tunanin komawa ta makaranta. So ta ma ta laƙe da wannan ciwon ta ki komawa ga baki ɗaya, don ita kam a gaskiya ta gaji. Amma yana son rusa mata plan. To Allah ya sa babu kowa a falon sanda ya faɗa, bare a tilasta mata. Shiru kawai za ta da bakinta, su ta wasan ɓuya har ya koma hutunsa. Duk da ai shi ma ba dawwama zai yi ba. Da wannan tunanin ta shiga sashen su Salma. A kicin ta same ta tana kwaɓin donut. Sosai ta ji daɗin ganin ta. "Gwara da kika fito ai, shi yana can wani Allah yana sha'aninsa. Ke ya bar ki kwance. Dama yanzu nake cewa bari na gama kwaɓin nan na je na fiddo ki. Na kunna wayar ki. Ɗazu na kamar ma ya tura miki saƙo." Baki Zara ta taɓe tana jan ɗaya robar kwaɓin. Ta tattare dogon hannun rigarta ta fara taya ta tana cewa, "Can masa gaba ɗaya ma kamar Allah ya fidda min shi a raina. Idan ma ya cuce ni ya je shi da Allah. Kawai ya fi." Daga haka suka shiga wata hirar. Zara na bata labarin abin da ya faru yanzu a falon Hajja da kuma cewar da ya lalle gobe ta koma makaranta. "Kin san Allah, ki rufa kanki asiri ki tattara goben ki ki koma. Kin fi kowa sanin halin ya Haidar ko?" Salma ta faɗa tana duban ta. "Wallahi wannan karin sai dai ya ci kansa da kansa, ya sha bakin ruwa, don ni ko zan koma ba dai gobe ba ehe. Ke sai ma an yi bikin huda da ni." Dariya Salma ta yi ɗanyi. Zahara, Zahara, Zahara kafiya. To Allah ya kauda bacin rana. Amin, ta amsa mata. Salman ta cire hanta daga fulawan da ta gama kwabawa, ta wanke a famfo. Tana goge ruwan a jikin rigar jikinta. "Bar na ɗauko miki wayar." Baki ta taɓe ba tare da ta ce mata komai ba. Salma ta juya ta fice. Kafin ta dawo ta gama kwaɓin, ita ma ta wanke hannunta. Har ta samu waje ta zauna. Ta dawo ta miƙa mata wayar tana cewa, "Ga saƙon nan, duba ki gani." Still baki ta taɓe, kana ta sanya hannu ta karɓa ɗin. Ta buɗe saƙon. Ta fara duba tsahonsa kafin ta koma farko da niyyar karantawa. Hafsa ta yi sallama cikin kicin ɗin riƙe da filet ɗin abinci. "Gawa ta kira mi, yanzu Hajja take ce min aikin fito." Murmushi ta tana mai da idonta kan wayar, kana ta amsawa Hafsa. "Ke kiya so na mutu tun yanzu?" Kai ta girgiza, ita ma tana neman wajen zaman. "A'a, ina fa. Salame, zuba min miya don Allah," in ji Umma. Haka kawai suka mana tuwo da rana.
Kya samu wata salaman da ta zuba miki, amma ba ni ba. Dariya ta saki, ta san sarai ba ta son suna. Afuwan, tuba nake. Kina da hannu ai, sai ki zo ki ɗiba. Tashi ta isa gaban tukunyar ta buɗe ta zuba miyar. Daidai sanda Zahra ta fara karanta saƙon a fili. Assalamu alaikum, ina mai neman afuwa da gafara daga gare ki. Na san cewa na miki ba daidai ba, amma tuntun na so na samu lokaci mu tattauna kafin zuwan ranar irin wannan. Amma Allah bai nufa ba. Duk da haka ina mai baki haƙuri. Ki sani matar mutum kabarinsa, kuma Allah ya yi ke ba matata ba ce. Shi yasa ban aure ki ba, amma idan da hali kuma zai yi ki bani dama ki zamto mata ta biyu a wajena. Ina dakon amincewarki. Nuruddin. Wani ashar Salma ta zo zundumawa sai kuma ta katse. Lalle gaya nan ya kai ƙarshe a rainin wayo. Ta yana gani don Allah, in ji Hafsa tana kama haɓa. Yayin da Zara ta saki wani irin murmushi mai ciwo da kuma nuni da cewa rainin wayo Nuruddin din ya bata mamaki. Don daga haka ta zare sim ɗin wayar kawai ta ɓalla shi biyu ta watsa cikin sink ɗin da ke kusa da shi. Ta kunna famfo ruwa ya kora shi. Na ɗauki tarayya da shi tamkar mafarki, kuma ku saka a hakan a ranku. Mu shiga next chapter. Ta faɗa hakan cikin dakiya. Shigowar Yusra kicin ɗin shi ya tada sabon hira. Hakanan suke da wuya kaga mutum ɗaya shi kaɗai. Sai dai idan duka ba sa gidan. Na zaci munafunta ta kuka yi kuka zauna kuna wainar fulawa aka rasa mai kira na. To ba ita ake yi ba kwaɗai. Dariya ta saki. Allah kamshin manja na dinga ji kuma na ji kamar daga nan ne. Kwanan nan sha'awar wainar fulawa nake wallahi. Mu kuma cikin mu an rasa mai soyawa. Kowace sai ta ce idan ta soya ba za ta iya ci ba. Ai shi kenan. Ni kin ma tuna min Hafsa, Hafsa ta faɗa tana aje farantin da ta gama cin abinci. Gidan su Zainab Ahmad ɗin nan ta yi magana da sigar tambaya tana side hannunta. Eh, suka amsa a kusan tare. Wallahi suna waina fulawa da daddare har da mai kwai da mai kifi. Ke kin ji daɗin ta kuwa? Wayyo Allah, har kin sa yawuna ya tsinke, yaushe za mu je? Yau ma idan da kuɗin ki. Mu bari sai gobe. Yau ya Usman ya ma alƙawarin kyautar 1000. To kuwa muna aljihunki, in ji Salma. Allah ya kai mu. Ta amsa musu, daga haka suka sake shiga wata hirar kafin kowa su watse. Bata koma sassan Hajja ba sai ta wuce sassan su wajen umminta. Tunda ta kwanta ciwo bata ganta ba. A hankali ta sallama falon nasu, ita ɗaya ce zaune ƙasan kafet. Gabanta da wata babbar baƙar leda tana ta fiddo kayan da ke cikinta wanda suka haɗa da su madara, Bournvita, Clean, Complex, sabulai, mayukan shafa, turaruka, Maclean cream, salad, sugar, cream salad, shuga na ƙananan jakunkuna da sauran kayan amfanin gida na yau da kullum. Kayan ta bi da kallo sannan ta samu waje ta zauna. Ummi, ina yini? Kai kaɗan ta ɗaga ta kalle tana mai da dubanta ga abin da take yi tare da amsa mata. Lafiya lauya, jikin naki? Da sauƙi alhamdulillah. To Allah ya ƙara lafiya. Amin amin, ta amsa mata. Sai shiru ya ɗan biyo bayan wani lokaci ummin nata kamar tana mata ta halin Fulani na kara da alkunya kamar na ɗiyan fari, duk da cewa ba ita bace farin ba, amma ita ma abin ya shafe ta. Haka abu kuma ya faru, sai ki addu'a Allah ya sa haka ne fa alkhairi. Ta faɗa cikin yanayi na rashin bawa abin muhimmanci. Amin, ta faɗa tana murza yatsanta. Bayan shuɗewar sakanni ummin ta sake cewa, kin ga irin hidimar da yayanku eh ko shi ko da yaushe baya gajiya da mu. Kowane lokaci alkhairinsa a tafe yake. Ko iya hakan ya isa ya bayyana da nagartarsa. Fata na Allah ya sa sauran ƴan uwan shi su halinsa. Ba amin ba, kura ce da fatar akuya, ta faɗa a ranta, amma a filin dan ta faranta ummin nata sai ta ce amin a taƙaice. Ita ta taimaka wa ummin aka raba kayan zuwa ma'ajiyarsu, kowane abu aka sa shi a muhallinsa. Ta ɗan jima ranar a wajenta, ita kuma a fakaice tana jan hankalinta tare da sake nuna mata girman Haidar ɗin. Sai da suka gama komai sannan ta yi mata sallama gab da za a kira magriba ta baro sashen. Daga nesa ta hango can inda masu gadin masu gidan da ke da mota da babur suke ajewa. Tsaye jikin motarsa, but ɗin a buɗe ana fidda kaya ciki zuwa sassa-sassa na gida. Baki ta ɗan taɓe kana ta nufi sassan Hajja. Can ma raba kayan ta tadda Hajjan na ta yi, ita da Shafa'atu, wasu na da Amira duka jikokinta ne. Sai ta wuce wata cikin ɗaki bata tsaya ba, ta zarce ban ɗaki. Ta ɗaura alwala saboda gab ake da kiran sallah. Kamar da ta ci albashi kuwa a washe garin bata gaya kowa yadda suka yi da yaya zaki ba. Sai ta yi kwanciyar ta lif a ɗaki. Wuni guda Hajja tana ta mita da yawo tsakanin falo da ɗakin kan ta fito ko kuma jikin ne. Sai ta ce lafiya lau take, tana ramuwar baccin da bata samu ta yi ba. Har Hajjan dai ta haƙura ta ƙyale ta. Bayan sallar magariba su Yusra suka shigo, kowace sanye da hijabinta. Za mu je gidan Zainab Ahmad.
Na gaya wa yayarta ta soya mana wainar, ga mu nan zuwa. In ji Yusra tana isa gaban madubin Zahran. Tana gyara wayan hijabinta, fuska ta yatsina don ba ta son fita bare su karo da shi. Ta san haɗuwarsu ba za ta yi kyau ba, tunda ya bata umarni ta ƙi. Ku je kawai kwa taho min da ta, bana jin fita. Ki tashi kawai malama mu wuce, babu mai miki da kwan komai. Tashi ce ta zauna sosai tana duban Yusra. Kin san fa akwai jagwal. Ya Haidar, bana so mu haɗu, so nake har ya koma tukunna. Ɗazu na ga fitar saman, ina jin wajen ya Zahra ma ya tafi. Kin san ko ba yanzu zai dawo ba, in ji Hafsat da ke gaban madubi tana shafa powder. Jin hakan yasa ta miƙe ta zaro hijabinta, ta ware ta saka, ta sanya slippers ɗinta, sannan suka fito. Da kallo Hajja ta bi su sanda suke fitowa daga ɗakin, suna yar hayaniyarsu har sun yi gaba Hafsat ta ɗan dawo da baya. Don Allah ko da ya Haidar zai tambaya ina muka je, ki ce ke kika aike mu. Baki ta taɓe tana duban su. Babu ruwan faɗi mata Zahra'u, ku karke kalau. Hajja, mu da ke fa ba ta ɓaci. Ta faɗa tana dariya ta yi gaba suka fice. Kusan awa 2 suka kwashe har kusan bayan isha sannan suka fito. Suna tafa suna hirar sa suka ƙaraso ƙofar gidan. Salma ce a gaba, ita ta fara tura ƙofar gidan da sauri ta dawo da baya har tana bige Yusra. Dala me haka? Ke fa kin fiye abin haushi wani lokacin. Ya Haidar, wallahi ya dawo. Suna baranda shi da siya Abu Sufyan. Sak kowace step aka koma kallon kallo tsakanin su, aka rasa mai magana har tsawon wasu sakanni. Zara ce ta soma jan tsaki sannan ta soma yin gaba. Tana jan hannun Hafsat. Tsoron wai na meye ne wai? Mu je da Allah. Fuska kawai za mu masa. Karfafa musu gwiwa da ta yi sa suka soma takawa zuwa ciki. Zaratan samari ne guda huɗu saman wasu fararen kujerun roba. Aliyu na biyar ɗinsu ɗan ƙaramin teburi ne a gabansu ɗauke da lemuka da cups, sai ɗan gayataccen ƙaramin flask ɗin tea da kofunansa. Kana duban su zaka gane akwai abin da suke tattaunawa, sai dai Aliyu ka coka hankalinsa na kan wayarsa kamar kullum. Lokaci lokaci yana ɗan sanya bakinsa ba tare da ya ɗaga kansa daga wayar ba. Haka yasa suka ji daɗi, sannan a hankali suka fara takawa za su wuce zuwa sashen da ya fi kusa da su. Kamar an umarce shi ya ɗaga kansa, idanu biyu suka yi da su. Take kowace ta sha jinin jikinta yayin da Zara ta fara ƙoƙarin ɓoyewa sosai ta bayan su yadda ba zai iya ganin ta ba. Suna Hafsa da kira ta amsa. Kana cikin hanzari ta nufi inda yake. Bata wuce sakan 5 ba ta dawo. Ya Haidar ya ce ku zo, ta faɗa tana nare-nare da ido, muryar tana rawa. Tilas suka taka zuwa inda suke zaune. Suna hango shi daga inda suke yana ci gaba da danna wayarsa yayin da sauran abokan nasa suka dakata da maganar da suke yi. Wasu su suka ɗauki drinks suna sha, wasu kuma suka tsiyaya black tea. A 'yan mata daga ina haka? Ɗaya daga cikin abokan nashi mai suna Saif ya faɗa cikin sakin fuska. Kasa amsa masa suka yi, sai suka maye gurbin tambayar tashi da gaisuwa cikin sanyin murya da ke nuna tsoro. Ba da ta isa ta yi gigin yin wani abu da ba daidai ba, don dukkaninsu sun haddace dokokinsa da abin da bai ɗauka. Suna girmama abokan shi sosai kamar yadda suke ba shi girma, sai dai akwai ɗan bambanci, kusan sun fi sakewa da su fiye da shi, don a cikinsu akwai masu sakin fuska ba kamar shi ba. Shan ya siye suka ci gaba da hirarsu wanda mafi akasari abin da ya shafi aikinsu ne na soja. Akalla sun kusa awa guda a duke, kafafunsu har sun soma tsami. Sai da ɗaya daga cikin abokan nashi ƙasa ƙasa ya ce, "Man, ka ajiye mutane fa ka sallame su idan baka da abin cewa." Tsaki yana gyara zaman shi ya sauke kafarsa da tun ɗazun ɗaya ke saman ɗaya, ya zauna sosai kamar wani saraki sannan ya jefa musu tambayar daga ina suke. Cikin rawan murya Hafsa ta ce, "Hajja ce ta aike mu nan baya. Kun ci sa'a ta gaya mun, amma daga yau kada ku sake na sake ganin ku kamar a yanzu a waje. Ku ɓace min daga gurin nan." Da sauri dukkanin suka miƙe, hakan ya sanya ta manta da cewa ɓoye masan take yi, ita ma sai ta miƙe da sauri. "Ke zo nan," ya faɗa da wani irin dakakken sauti da ya sanya cikin ta ba da sauti na ƙuuu. Ko ba faɗa ba da ita yake babu neman ƙarin bayani. "Ba da ku nake ba, ku ɓace daga nan kafin na tashi," ya ba wa sauran umarni. Haka nan tana ji tana gani suka wuce suka bar ta a wurin. A hankali take takowa zuwa inda suke kamar kazar da ƙwai fashewa a ciki. Duk yadda ta so baiwa kanta ƙwarin gwiwa amma ta kasa tattaro shi, ba ta tunanin zai ganta ba sam. "Kina cikin su dama Zaharan Hajja?" Ɗaya daga cikin abokan nasa mai suna Fahad wanda sai yanzu yayi magana ya furta. Wani kallo Aliyu ya watsa mishi kafin ya maida dubansa a kanta yana jifanta da wani kallo ya ce, "A ina na ce miki yau ki kwana?" Shiru kamar ba za ta amsa ba sannan ta ce, "Makaranta." "Da kyau, me yake a gida yau din?" "Babu komai." Kan shi gida shiru na wasu 'yan mintuna sannan ya zura hannun shi aljihu ya ciro ki ɗin mota ya wurga mata. "Ki ce wa Labarai ya kunna miki ruwan. Ya baki mesa.
Makullin ta bi da kallo tana maimaita abin da ya faɗa cikin kwakwalwarta. Ta fahimci abin da yake nufi tsaf, wato ta je ta wanke mishi mota kenan ko yaya. So yake ya dizga ta gaban abokan shi. Da ta sake ɗaga kai ta kalle shi, ya mai da kafafunsa yadda suke, ci gaba da sabgarsa. Tsam ta miƙe riƙe da makullin, ta juya ta soma takawa. Fad, kana so ka jawo mutane raini wajen yaran nan. Na gaya maka tun ba yanzu ba, bana so ko? Ta jiyo shi yana faɗa cikin miskilanci, sai ta ja ƙaramin tsaki tana tunanin aikin da ya sanya ta yanzu. Kuma tabbas yana hango ta inda motar shi take. In dai motar shi da take hangowa mukullinta ne a hannunsa. Ba ma shi ba, har duka abokan nashi suna iya gano ta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.